Sai nake cewa yanzu a doron ƙasa akwai wanda ya isa ma ya soki ƙida da lissafi na kwanakin watan musulunci? Aiko wannan akwai ban mamaki matuƙa, domin ko babu kalanda, babu lissafi wanda yake 100% daidai, wanda ya yi daidai da halittar duniyar da muke tafiya a kanta, muke kwanciya a kanta, muke rayuwa ga baki ɗaya a kanta. Babu lissafin da ya yi daidai da ita kamar lissafin musulunci. Lissafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tun ran da ya halicci samman da ƙasa. Domin ku wannan kalandan tasu wadda suke kira Gregorian calendar, kalanda mai ƙidan January, February, March, April, May, June har zuwa ƙarshe, a duniya babu kalanda mai rauni tamkarta. A can da kalandar wata 10 ne ke gare ta kacal, da an yi wata 10 shekara ta ƙare. Watan farko kuma idan ya kama ba a san ran ƙarewar shi ba. Wataran yana iya kwana 72, wataran yana iya kwana 35, wataran ma yana kwana 17. Dattijai ka zauna sai su yi mitin, su ce to gobe sabon wata ya tsaya. Kun yi alkawalin bashi sai 10 ga watan June, nan take da watan February ya kwan 14 sai ya ce to ya ƙare, gobe a fara watan March. Da ya yi sati 3 shi ma ya ƙare, don a yi maza maza a cimma June ya karɓi bashi shi. Sun san da haka. Sa'an nan idan mun ɗauki kalandan, ta shiga hannuwa daban-daban na mutane daban-daban, ta shiga shiririta daban-daban daga hannun mutane daban-daban. Akwai Imperial Julius, wanda a kan shi ne ma aka riƙa kiranta da suna na Julian calendar. Haka kawai ana cikin watan 7 ya ce to gobe da an waye gari ya koma watan 10. Ina an kai da watan 8? Ina an kai da na 9? Ina an kai da na 10? Menene hujjan shi? Sai ce ai abin da yake hujjan shi, malaman astronomy sun ba shi lissafi, sun ce yadda duniya ke tafiya ya saba mai yadda kalanda ke tafiya, gyara ne yake so yayi, don haka sai an ƙara kwana 90 cur sa'an nan gyaran ke yiwa. Na 'yan shekaru 300 zuwa 400 da suka wuce ma an samu irin wannan ai, wanda shi ma ana 4 ga watan Oktoba gari zai waye sai ce to gobe a yi sanarwa da gari ya waye 15 ga Oktoba. Ina aka samu ƙarin kwana 10? Allahu a'lamu. Malaman shi na astronomy suka ce mishi haka. Watan 7 menene asalin shi? Watan July, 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 wannan watan na 7 ai ba wata bane, da babu shi ga baki ɗaya. Wannan Julius ɗin shine yake tun da dai shi babban Kirista ne, ya yi hubbasa wajen ƙara kwanaki cikin kalanda, sai ya mishi nashi wata. Sai aka ce to shi kina ai maka naka wata, sunan shi watan Juli. Imperial Augusta da ya zo ce to ni ma ai na ƙara kwanaki, ana 4 ga wata na mayar 15, ni ma sai ai mini nawa wata. Sai aka ce to ai maka naka wata, suna na August. Watan da an na 7 can asali, sai aka ce to yanzu ya koma na 9. Wane wata ne na 9? September, September asalin shi daga Heptember yake. Idan mun ce hept, ina ɗaliban chemistry, menene heptane? Seven carbon atom ko? Shine alkane with seven carbon atom, heptane. To shine Heptember, sai aka ce September. Menene October? Menene octane? Takwas. To watan 8 na tunda an yi ƙarin biyu yanzu ya zama 10. November, nonen asalin shi. December, decane asalin shi, watan 10.
To ashe kaga kalandar su ita ce mummunar kalanda, bai sani ba. Kalandar Musulunci ita ce cikakkiyar kalanda tun ran da aka fara ta. Wallahi kwanakinta yanda suke haka suke. Tun ran da aka fara kalandar Musulunci kwanakinta ba a taɓa ƙara su ba kuma ba a taɓa ragewa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Kalandar Musulunci ita kaɗai ce kalandar da tun fara ta har zuwa yau ba a taɓa yi mata gyare-gyare ba. Babu gyaran fuska, sa'an nan babu saisaye a cikinta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fara ta tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa, tana nan bata canza ba. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalma ashaharu ko? Sau nawa Allah ya ambaci ashaharu a cikin Alƙur'ani? Ya ambace shi sau 12 idan ka lissafa, wanda yake replicating da yawan watannin su 12 ne tun asali. Al-yawmu kuma yini, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi sau 365, wanda yake replicating ga Islamic lunar year. Duk da sallah wannan as-salat, alifun lamun sadun lamun har zuwa ƙarshen as-salatu ko, wanda ya zo da alifun da lamun cikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta da wannan sunan cikin Ƙur'ani kwata-kwata wuri biyar, wanda yake nuna khamsu salawat. A cikin komai ka ɗauko Alƙur'ani, wallahi za ka same shi littafi ne wanda yake cikakke, wanda babu yanda za a yi ɗan adam ya iya zuwa da irin shi. Malaman mathematics na Ƙur'ani sun auna. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalmar almautu cikin Ƙur'ani sau 145. Menene kishiyar almaut? To shi ma alhayatu sau 145. Arrajulu an ambace shi sau 24. Menene kishiyar arrajulu? Almar'a. Arrajulu namiji, kishiyar shi shine almar'atu mace ko? To shi ma sau 24, adadi ɗaya ne. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci mala'iku sau 88, kishiyarsu kuma su ne shaidanu, su ma sau 88. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci annaf'u umfani sau 50, sa'an nan ya ambaci alfasadu shi ma sau 50 a cikin Alƙur'ani. Annasu sau 368, ar-rusulu shi ma sau 368. Haka dukkanin abin da ka ɗauko na adadi cikin Alƙur'ani za ka same shi a wannan ma'aunin. Babu wani abu na Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi, da za ka ɗauka ka iya samun wata tawaya, ka iya samun wata ragewa, ka iya samun wata naƙasu, babu shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai tarar da cewa saɓanin da ke cikin musulmi ƙalilan ne bisa ga wanda yake cikin tarihin inda kalandar su ta fito. Domin ma akwai wata shekara wadda suke kira Year of Confusion. Shekara ce da aka ƙara kwana 90 From nowhere aka ƙara su aka zube su cikin kalanda kawai aka ci gaba da tafiya. Sa'an nan shi Kirista ne. Kirista bai yarda da gumki ba ko? Abinda Kirista ke amfani da shi shine Allah Allah, Jesus ɗan Allah kuma Allah. Sa'an nan akwai Allah na uku, God the Holy Spirit. Waɗannan su ne allolin nasu guda uku ko? Babu gumki a ciki. To amma kuma watan Janwari, idan muka bincika za mu ga Janwari ai ba Turanci ba ne. Ma'anar shi shine month of Janus. Month of Janus. Wane ne Janus? Janus wani gumki ne wanda yake a ƙasar Rum. Gumki ne na Romawa, shi ake kira Janus. To wannan wata an sadaukar mishi shi, nashi ne, kwanakin shi ke halittar su nashi ne. Bugu da ƙari, February yana nufin month of February. Month of February. Shi kuma February wani buki ne ake yi na harkokin tsalkake rayuka da tsalkake al'adu zuwa ga wani babban gunki wanda yake a ƙasar Roma ɗin. Shi ma March yana nufin watan Mars, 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 wanda sunan sun sanya ma wata planet shi ko? Planet Mars. To wannan Mars ɗin shi ma wani gumki ne wanda shi ake roƙo sa'a duk lokacin da za a fita yaƙi, shi ke ba da sa'a. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma watan April yana nufin month of Aphrodite. Wannan April wani gumki ne Aphrodite, wanda yake gumkin mace ce, wata alliya ce mace wadda suke bauta ma, akwai ibadodi waɗanda suke yi zuwa gare ta. Haka ma watan May yana nufin watan Maya. Maya kuma wani ubangiji ne wanda shi ke kula da lokacin rana. Idan zafin rana ya buga sosai, to wannan ubangijin shi ke kula, shi ke tsare mutane. Haka ma watan June yana nufin watan Janus, watan Junus. Wannan Junus ɗin shi ma wani gumki ne wanda ake bauta ma, ana yi mishi wasu bukukuwa na samun tsalki. Watan Julai kuma daga wancan ja'irin na aka samu, wanda ya ƙara ma watanni kwanaki 90 from nowhere. Watan August kuma daga Imperial Augusta. Watan September kuma daga Hept. Watan October kuma daga Oct. Watan November kuma daga Non. Watan Disamba daga Dec. Kalanda ce wallahi wadda yan uwa musulmi yana da kyau mutane su je su dubi tarihinta, wallahi ba ta da wani abin a zo a gani a cikinta. Dukkanin abin da yake kunshe a cikinta shiririta ne kawai. Yanzu haka suna nan suna lissafe-lissafe malaman astronomy cewa kalandar ma nan zuwa gaba za a ɗan yi wani ƙarin kwana ɗaya, za a yi sanarwa ga duniya kowa ya ƙara kwana ɗaya, domin ko wannan kalandar tasu ta saba ma tropical year, ana so a daidaito ta je ta dawo daidai. Mai irin wannan anya ko yana da bakin aibantawa ga addinin Musulunci? La haula wala.